Turƙashi. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan malamin ya fito ya titsiye Hadiza Gabon, inda yake faɗa mata gaskiya. Haka zalika maganganun da yake yi ya kamata ta ɗauka ƙwarai da gaske, zai mata amfani. Amma kafin nan bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Ita kanta ita ma Hadiza Gabon ɗin, ke baki da aure, ke baki da mutunci, baki da kan gado, baki da natsuwa. Kawai sai nake yake harɗe kawai kina maganganu da mutane. Kina zare idanu kina wa ya saki? Me kike nema? Me kike so ki shuka a cikin mutane? In ba sharri ba da bala'i. Musulunci ya halatta miki wani abu in dai ke musulman kirki ce? Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata al'umma mu gane, mu zanto masu kan gado, masu saiti. Muna kira zuwa ga mahukunta da ai gaggawan
Ita ce a matsalar ba abin da ta yi shine nake gani ya kamata mai tsokaci a kansa, saboda mu 'yan da'awa ne wanda muke aikin musuluntarwa da faɗakarwa. To idan a matsayinta na musulma, idan muka ga abin da take yi yana da alaƙa da illanta musulunci ko kuma kawo ci gaba, za mu ƙarfafe ta in na ci gaba ne, za kuma mu yi mata nasiha idan wannan abu mai illa ne. Na farko, akwai wata fitacciyar jaruma ta fina-finan Hausa ta Kannywood wanda ake ce mata Hadiza Gabon. Tana da wani shiri da take na podcast, wanda irin wannan zama da ake yi ana gayyatar mutane zo studio ana tattaunawa da su akan abubuwa na rayuwa ko har ma wasu matsaloli na addini da su suke sha'awan a tattauna. Mukan ga takan gayyaci wasu malamai akan wasu tattauna akan wasu abubuwa na rayuwa ko da addini. Wasu malaman su ba da amsa daidai, wasu kuma su yi son rai, su dinga ba da fatawa, sa sakin fatawa, fatawar da ko 'ya'yansu mata su da suka killace a gida ba sa ƙyale su yi wannan abu, amma su dinga ba da fatawa a baibai don mutane su fada cikin wannan yanayi, saboda dai a ce ka kawo wani sabon abu, ko kana tunanin kai mai ilimi ne, amma baka tunanin jahilan da kake rusawa tunani, kake daƙile su a cikin fahimtar addini. To irin wannan gaskiya mukan yi magana daga lokaci zuwa lokaci, amma wannan abin da ita wannan baiwa Allah ta yi ya fi muni, saboda ta buɗe wata kafa wanda har wanda ba musulmi ba da kiristoci suna tsoma baki a wani gurin. In abin ya musu daɗi a cikin tattaunawar da aka yi, to za a ga suna yanko irin wannan gurare suna tallatawa. A wani gurin ma har sharhi suke yi. Ita wannan baiwa Allah Hadiza Gabon takan gayyaci mutane, asali da mutanensu ne na 'yan Kannywood, wanda har yanzu ma dai ta fi yin wannan, ta fi gayyato su. Za su zo da wanda suka bar sana'ar, tunda sun ce sana'a ce. Duk da mu a musulunci muna faɗe haramun ne. Ba ku taɓa ji inda annabi da matansa ko matansa ko sahabbansa ko iyalansu, ai zamaninsu ai akwai mutane kuma akwai masu ban dariya da masu waƙe da masu kaza, amma ba su taɓa cewa ya halatta ko a zo a haɗu a wata ƙungiya a fim ba, ko abin da aka samu ta wannan hanyar ya halatta ba. Bal ma musulunci abin da ya koyar a hadisi shine cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ga hadisin nan a cikin Sahihu Jami'us Sagir, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsinewa mutumin da yake kirkirar labari dan ai dariya. Duk comedy ɗin menene? Ba neman ai trending ba ne, neman ai liking, ai following, ai commenting dan kai trending ka samu kuɗi, ko a dinga baka kyauta tukuici daga hukumomin da ke kula da manhajojin da kake tura. Wannan ai haramun ne. Ko ka samu ka daina ganin ka ci banza, ba banza ka ci ba, wuta ka ci, tsinuwa ce a kanka. Don haka harkan comedy da harkan fim haramun ne, haramun ne. To saboda haka irin abin da wannan baiwa Allah take yi, tana kiransu, tana hira da su, tana tambayar su in tambayoyi na kwakwa, wanda da ji ma ka san ita ba jarida ba ce, bata karanta mass communication, bata karanta komai na aikin jarida ba, sha'awa kawai take yi. Ana binciko wasu abubuwa nasu na baya na rayuwa, wanda shi kanshi wannan tattaunawa haramun ne inda a haka za a tafi. Bayan ita da wasu gidajen rediyoyi da suke yin shirye-shirye,
Irin su kaddara ko ganganci. Haka kawai wani abu ya faru da wata ko wani, galibi ma da mata aka fi, kawai su dinga ba da labari na wani abu da suka fada na haɗari a rayuwa, ko wani abu na kaico ko na danashina. Allah ya rufa muku asiri, amma ku dinga bankaɗowa. To haka ita ma wannan Hadiza Gabon take zama tana tambayar mutane, lokacin da kuke Kannywood, menene ya fi ta muku da hankali? Shin wani haɗari ku fi kaza? Shin meye alaƙa ki da wani da wani? Da kin yi aure, me ya kashe miki aure na farko? Kaga wannan wa ya sa ki? Ladan me zaki samu? Me tasirin wannan abin a cikin al'umma? Mu da muke fama da kidnapping da banditry da azzaluman shugabanni da kaza da kaza, matsalan mu fa ta wuce wannan. Wannan ba matsala ba ne ma, ba mu da buƙatar irin wa'annan abubuwan. Ana kashe mutane lokaci, kuma har ga wasu 'yan taiɓe labari suna barin uzurorinsu suna zuwa suna saurarata a studio ɗinta, kawai suna zaune suna kallo. Su sun je ne kawai saurari wannan hirar da za a hira da wani. Kenan yanzu an buɗe wani ɗan ƙaramin sinima kenan, wanda kuɗi ake samu a wannan.
Da fatan dai kun ji irin maganganu da kuma wato zantuka da shi malam yake faɗa. Ƙwarai da gaske, ba ma ita ba Hadiza Gabon, ya kamata duk mai hankali ya hankaltu. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.